Malam, Allah ya saka da alkhairi. Don Allah malam, me matsayin IVF, wato in vitro fertilization, a musulunci, inda za a ɗauki ruwan namiji a haɗa da ƙwan mace, idan ya fara girma sai a dasa a mahaifar ita matar? Me hukuncin wannan a musulunci, a dasa har ta aihu?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan matsala ana ce mata at-talqihu sina'i, wato shine a haɗa ruwan namiji da ruwan mace domin a samu yaro. To wannan malamai sun kakkasa shi kashi-kashi, akwai wanda yake na haramun, akwai wanda yake na halal. Idan ruwan wani miji daban za a ɗauka a haɗa da wata mata daban ba mijinta ba ne, wannan zina ne, haramun ne. Misali, mace ba ta haihuwa, a ce ba ta da miji, tana son ta haifu, sai a ɗauko maniyin wani mijin daban sai a haɗa da nata, wannan zina ne, haramun ne. Ko kuma tana da miji amma mijinta ba haifuwa, sai a ɗauko maniyin wani namijin daban sai a haɗa da nata sai a yi ciki, to wannan shi ma zina ne. Wannan duk abin da ba tsakanin mijinta da ita ba ne, to zai zama kamar ma zina ne, kamar su je su yi zina ne, wannan haramun ne. To idan mijinta ne da ita, misali ita ba ta haihuwa, mijinta ko mijinta ba haihuwa, amma kuma suna son ɗa, sai likitoci suka ce akwai yadda za a yi a samu maniyin shi namijin, sai a je a sa a maniyin abin nan a sa a mahaifan mace, in an sa za ta haifu. Wannan malamai suka ce ya halatta. To amma a babin shawara suka ce bai kamata a yi ba. Abin da ya sa bai kamata a yi ba, saboda kuɗi ne sosai ake bayarwa don yin wannan abu. Likitocin kuma galibinsu ba wai musulmi ba ne masu yin wannan abun. Idan musulmi ne ma ƙila ba adali ba ne. Idan yana son kuɗi aka ce ku ka miliyan 10 za ku haihu, za a iya ɗauki maniyin namijin sai a je a siyo maniyin wani mutum mai haihuwa daban, ya san cewa maniyin mijin bai zai yi ɗa ba, sai ya ɗauko maniyin wancan mutumin da ya je ya sayar daban, ya aka siyo shi, sai a zo a haɗa a mahaifan macen sai a samu ɗa, sai a ɗauka ɗan na shi wannan mijin ne, a halin ko ba namijin ba ne. Domin abin da ake a duniya yanzu, akwai bankuna na mani, akwai albunukul manawiya, banki ma'ana abin nan kamfani kamfani na mani wanda ake tarawa, a je ana saye, ana haɗawa, ana yin 'ya'yan. Wasu saboda kaifin basiransu da hankalinsu, sai mata suke son su haifi 'ya'ya masu irin basiransu, sai su ce to maniyin wane take so, za ta saye shi miliyan kaza, sai a je a sai tatsi maniyin sai ya kawo, shikenan sai a sayar mata, sai a sa mata a mahaifanta domin ta haifi yaro wanda yake mai basira, mai ilimi. Saboda ilimin mutum yana da alaka da iyayensa shi ma. To wannan kaga haramun ne. To idan akwai maniyin da ake yi, ko ma ba wannan ba, akwai masu sayarwa, irin matan da su ba su da wanda zai ba su maniyin, suna iya zuwa su saya domin su haihu ba tare da maza ba, ba tare da aure ba. To idan likitan nan ba adali ba ne, ko ya karɓi maniyin mijinta, zai iya zuwa ya ajiye shi, ya ɗauki maniyin wani mutum daban ya sa mata domin a yi ciki, ya ci wannan kuɗin da ya ce a biya. Shi yasa malamai kamar su irin su Bakar bin Abi Zaid suka ce bai kamata mutum ya yi ba, ya dogara ga Allah subhanahu wata'ala shi ya fi. In Allah ya bashi ‘ya'ya shi kenan, in bai bashi ba babu wani matsala, Allah ta'ala zai canja masa wata ni'ima din. Don Ubangiji ta'ala riga tsara bayinsa, akwai wanda zai ba su ‘ya'ya, akwai wanda bai zai ba su ba. Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wani ya bashi ‘ya'ya mata zalla, wani maza zalla, wani ya haɗa masa maza da mata, wani kuma bai zai haifun ba kwata-kwata. Saboda haka wayannan abubuwan ko da mutum ya yi su, ko shakka babu akwai ɗan shakka shakka a ciki. To tun da haka ne barinsa shi ya fi alheri. Amma in dai mani namijin ne aka ɗauka aka haɗa da na matarsa aka yi cikin, to wannan ya halatta kuma ɗan nasa ne. Na'am.
Jazakumullahu khairan. Mai tambaya ta gaba tana mai cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ke cewa malam, tambaya ta ita ce, na samu kuɗin COVID-19.
Sai ya kasance har yanzu ba a tambayansu ko kuma ba a nemi mu biya ba tukuna, amma kuma da sunan bashi aka bamu. Haka makallahu, idan na mutu yanzu zai kasance na mutu da bashi a wuyana kenan? Shine tambayar da.
To wannan ai za ka iya tambayan su in kana da niyan biya, ta inda aka baka bashin sai ka je ka tambaya ya zan yi na biya, tunda dama bashi aka baka. So da haka yanzu bashi aka baka kuma kana da halin biya, wa'inda suka tura maka bashin sai ka tambaye su, to ni yanzu zan biya bashin da ake bi na, ta ya zan yi biya? Sai su gaya maka yadda za a biya. In kuwa sun ce maka a'a ba sai an biya ba, ko kuma ba yanzu ne za a biya ba, wannan sai ka jira. Idan ka mutu magadanka sai su biya. In ba su biya ma dai Allah ta'ala ya ga niyanka ka yi iya ƙoƙarin ka ka biya, ba baka daman ka biya ba ne. Amma kawai kai shiru a matsayin cewa an baka bashi kuma kai kana da halin ka biya ba baka da shi ba, kai shiru cewa ba za ka nemi ka biya ba sai lokacin da aka tambaye ka, to kaga wannan dama yana da haɗari. Kuma ba mu sani ba wannan bashin wasu suna cewa a ƙarshe za a yafe shi ko ba za a yafe shi ba. In dai gwamnatin nan ta ƙare ba maki wata gwamnatin kuma ta zo ta nemi bashi ɗin, ta nemi a biya ta bashinta. So idan mutum yana da halin biya kuma ya san bashi aka bashi, sai ya nemi yadda zai biya tun yanzu. In kuma gwamnati ta ce ta yafe ne, shikenan, kila masu neman su biya ɗin za su sa gwamnati ta yi bayanin wane matsayi ne wannan bashin yake. Na'am.
Jazakumullahu khairan. Mai tambaya ta gaba tana mai cewa, bayan ta yi wa malam addu'a da kuma fatan alheri, ce mace ce aurenta ya mutu, ta yi jini biyu, ta fara na uku, ta shiga na uku, kan jinin ya yanke sai mijin ya ce ya dawo da ita. To tambayar ta ita ke shine, shin wannan komen yayi tunda ta fara jini na uku kuma bata gama ba, ko kuma komen bai yi ba sai an yi sabon sadaki da aure?
To ni dai a waje na komen bai yi ba, domin matsala ne da malamai suka yi saɓani. Shin da Ubangiji ta'ala ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, mata za su yi ƙur'i uku kafin su yi aure. Wasu malamai sun ce tsarki ake nufi da ƙur'i uku, saboda haka kenan in ta shiga jini na uku kawai ta gama idda. Wasu malamai suka ce jini uku ake nufi, kenan sai ta gama jini na uku shine ta gama idda. Zancen da na firin jiharwa, tana shiga jini na uku ta gama idda, za ta iya aure. Saboda Ubangiji ta'ala ya ce ya nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Ya manzo, ya kai manzo Allah sallallahu idan za ku sake mata ku sake su lokacin da za su fara idda. Lokacin da za su fara idda kuma shine lokacin tsarki. Domin an sake mace tana al'ada, duk malamai sun yi jima'i ba za ta lissafa wannan al'adan a matsayin jini ɗaya ba. Saboda haka lokacin da aka sake ta tana tsarki ake nufi lokacin da za ta fara idda. Kenan wannan tsarkin ana lissafi da shi. Saboda haka mace in an sake ta yanzu ba ta al'ada, al'adan tana zuwa sai a ce ta yi tsarki ɗaya. Idan ta gama ta shiga tana jiran na biyu ta yi tsarki, al'adan ta na biyu yana zuwa sai a ce ta yi tsarki biyu. Idan ta gama ta shiga tsarki na uku, al'adan ta na uku yana zuwa ta yi tsarki uku, shikenan ta gama idda. So ni aure na wannan komen bai yi ba, saboda haka ya mai da ita lokacin da ta gama idda. Idan yana son ya sake aurenta sai ya zama da yardanta da kuma sabon sadaki da sabon ɗaura aure, sai su koma. Amma da a ce kafin ta fara al'ada na uku ne ya sake ta, to shi abu ne ya dawo da ita, afuwan da shi kenan ta dawo, ko da yaddanta ko ba da yaddanta ba, ko da yaddan iyayenta ko ba da yaddan iyayenta ba, ta dawo, matuƙar ba alƙali ne ya sake ta ba. Na'am.
Jazakumullahu khairan. Wannan tana mai cewa, malam Allah ya saka da alkhairi, ta yaya mutum zai gane an yi masa sihiri, kuma me ya kamata idan ya warware sihirin?
To wannan tambayan aini ba na amsa irin wannan tambayoyin, saboda tambaya ne ta shafi waɗanda suke harkar magunguna ko a wanda ya shafi sihiri. Amma dai sihiri ai tsafi ne ake yi, kuma sihiri galibi ana haɗawa da aljani ne. So shine gane sihiri abu ne mai wahala, tunda aljani sukan iya buge mutum, sukan iya shiga jikinsa ko da sihiri ko ba sihiri. Sannan yakan yi ko ayi wa mutum sihiri a haɗa shi da aljani ɗin, sai wani abu ya faru da shi, kuma akwai maganar jinnu jinnu dole a cikinsa, domin aljani ne suke haɗa kai da su ta hanyar tsafi sai su cutar da mutum. To idan mutum ya fara nuna irin wa'innan alamu ɗin, to ya za mu yi mu gane cewa aljani ne ya shige shi ko kuma sihiri ne aka yi aka haɗa shi da aljani? Abu ne na gaibu, yana da wahala.
Saboda haka gane cewa an yi wa mutum sihiri ne to abu ne mai wahala, amma waɗanda suke karanta wa'annan fannonin suka abin nan shagala da irin wa'annan magungunan, kila su suna iya bambance wannan sihiri ne ko kuma aljani ne ya abin ne ya shiga mutum. Saboda haka sai a koma, in abun ya faru sai a koma wajen waɗanda suke ba da irin wa'annan magunguna ɗin na musulunci, wataƙila su suna iya bambance sihiri ne ko ba sihiri ba. Wani lokacin sai an yi ta maganan, an yi ta maganin aljanin, an yi ta yi, sannan ya gagara ne sai a ce to ko dai sihiri aka yi, sai a koma kuma na warware wato ainihin sihirin. Amma abubuwan da mai sihiri yake, akwai wan ya zama aljani ne kawai ya shige shi, wani bai masa sihiri ba, akwai wan kuma ya zama sihiri ne aka masa wannan abun ya faru da shi. Na'am.
Jazakumullahu khairan. Malam, wannan tana mai cewa bayan sallama da yawa malam fatan alheri, take cewa mace ce ta kasance makaranciyar Alkur'ani, a lokacin da take cikin al'ada, shin za ta iya karanta Alkur'ani? Saboda idan ba ta karanta Alkur'ani ba sai ta ji ba ta jin daɗi.
Malamai ba su hana mai al'ada ta yi karatun Alkur'ani da ka ba, abin da kika haddace za ki iya karantawa, babu wanda ya hana ta yin tilawa. So da haka za ta iya yin tilawa a lokacin da take al'ada. Amma abin da aka hana shine ta ɗauki Ƙur'ani cikakke, shine wanda mafi yawan malamai suka ce bai halatta ba. Wasu kuma suka ce za ta iya wannan, amma abin da ya fi shine in ta haddace ta karanta na haddanta. Idan makaranta ne, in aka rubuta allo za ta iya karantawa, ba ta riƙe Ƙur'ani ba. In kuma dole sai ta riƙe, to ta sa Ƙur'ani a wayanta, sai ya zama in tana riƙe da waya tana karatun Ƙur'ani, ba Ƙur'ani ta riƙe ba, ko taɓawa ta yi za ta juye shafi, wayanta ta taɓa, wani gilas ta taɓa, ba Ƙur'ani ta taɓa ba. Wannan ko da tsarki ko ba tsarki ana iya ɗaukan wayan, domin waya ce sunanta, ba Ƙur'ani ba, domin fita daga saɓani. So saboda haka sai ta kiyaye har sai lokacin da ta gama kwana 6 ko kwana 7, wannan sai ta ɗauki Ƙur'ani tana karantawa, ko a makaranta ko kuma ba a makaranta ba. Amma tilawa dai ba a hana ba, ko in makociyarki a makaranta ta buɗe Ƙur'ani za ki iya hangowa ki karanta, wannan ba malamin da ya hana wannan. Na'am.
Jazakumullahu khairan. Mai tambaya ta gaba ta ce, assalamu alaikum, Allah ya mai da malam gida lafiya, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, mutum ne, shin mutum zai iya addu'a a cikin sallan farilla da yaren da ya fi fahimta?
Ba dalilin da ya hana, ba dalilin da ya ce addu'a dole sai ka yi da Larabci. Za ka iya yi da Fulatanci ko da Hausa ko da Turanci ko da yarenka da ka iya. Domin addu'a ba magana ba ne. Abinda manzo sama ya hana shine kalamun nas, ya ce inna hazihi sala la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas, wato maganganun mutane baya inganta a sallah. To amma addu'a kuma ai ba maganganun mutane ba ne, roƙon Allah ne subhanahu wataala ga wani abu. Shi yasa malamai suka ce ya halatta, amma sun ce wanda ya iya Larabci to ya kamata shi yayi da Larabci, amma shi ma makaruhi ne in yayi da Hausa. Shine ma'anan wa yukrahu du'a'u bil ajamiyyati lil qadiri ala al arabiyyati. An karhanta addu'a da ajamanci, shine yaren da ba da Larabci ba a sallah, ga wanda yake da ikon yayi da Larabci, amma shi ma in yayin sallansa ba ta ɓaci ba. In kuma dama bai iya Larabcin ba, ko kuma addu'an da yake son yayi bai zai iya haɗa ta da Larabci ba, Larabcinsa bai kai ba, sai yayi da yarensa ko a cikin sujjada ko a ƙarshen tahiya. Don ka roƙi Allah ta'ala, Allah ka bani kaza, Allah ka yalwata mini arzikina, Allah ka bani, Allah ka faɗaɗa min kasuwanci na, Allah ka bani wani, Allah ka bani miji na gari. Babu wani matsala a ciki, ba da mutane kake magana ba, kana addu'a ne. Wannan ba kalamun nasi ba ne, ba magana ne irin ta mutane mai bata sallah ba. Kana ganawa ne da Ubangiji subhanahu wataala, kuma abin da kake yi ibada ne. Da aka ce addu'a wa ibada, addu'a ibada ne, ai ba a ce sai inda Larabci aka yi ta ba, ko da Hausa ka yi ta bautan Allah ne subhanahu wataala. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Shi yasa malamai suka ce ya halatta a yi, amma in ka iya da Larabci sai kai da Larabci, in baka iya ba kai da yarenka da kake so. Na'am.
Allah ya saka malam da alkhairi. Mai tambaya ta gaba tana mai cewa, assalamu alaikum malam, azumi ne ake bi na guda 6, ban samu na biya ba, kuma yanzu ina da ciki. Ranan da na ɗau azumi don zan fara biya sai na faɗi saboda abin ya tsananta gare ni, har sai da aka kai ni asibiti aka ƙara mini ruwa. Malam, yanzu ya zan yi?
Idan ba ki iya ba sai ki bari, idan kin haihu daga ba sai kirama. Kuma ko da wannan azumin da zo, misali kin haihu har azumi ya zo, kila jinin biki bai ɗauke ba, sai ki azumin wannan shekara ɗin, daga ba kuma sai kirama Wancan azumi din kuma babu wani ciyarwa, saboda lalura ne ta hana ki kirama, ba wai da gangan ba ne, ba wai sakaci kika yi ba, amma ramawa zaki ba ciyarwa ba. Idan an manta, idan ba ana bin mutum azumi sai bai samu ya rama ba, bai abun nan bai samu yayi ba, ana bin sa azumi saboda rashin lafiya ko al'ada ko wani abu, to ramawa ake ba ciyarwa ake yi ba. Fatawan ciyarwa ba daidai ba ne. Aisha radiyallahu anha tace kunna nu'maru, wata mata ta zo ta same ta, ta ce wa Aisha, ma balul ha'idi taqdi sawma wala taqdi salah, me ya faru ne, me yasa mai haila take biyan azumi ba ta biyan sallah? Sai Aisha ta ce a haruriyatun anti, ke khawarij ne? Sai ta ce a'a, lastu bi haruriyatin walakinni as'al, ni ba haruriya ba ne, sai dai tambaya nake yi. To sai ta ce kunna nu'maru bi qada'i sawmi wala nu'maru bi qada'i salah, mun kasance ana umurtan mu mu biya azumi in mun yi haila ba mu yi azumi ba, amma ba a cewa mu biya sallah. Kenan in mace ta sha azumi da sababin haila, me take yi? Ramawa take yi, ba ciyarwa take yi ba. Sannan in rashin lafiya ne yasa kika sha, shi ma gashi nan, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra, wanda bai da lafiya ko yayi tafiya ya sha azumi ya rama a wasu kwanakin daban ba na Ramadana ba. So da haka ba maganan a ce wai ki ciyar, sai dai in sakaci ne wasu malaman suka ce za a biya din kuma za a ciyar. Saboda haka ramawa zaki, in kin samu dama kin rama yanzu kafin Ramadana, to in baki samu ba ko bayan Ramadana ne bayan kin haifu kin samu dama sai ki rama. Na'am.
Allah ya saka malam da alkhairi. Za ganin maybe za mu karasa da guda hudun nan da rage, da akwai saura amma. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina da wata buƙata ne a gurin Allah, shin zan iya yin azumi da sunan tawassuli musamman saboda Allah ya biya mun bukatata?
Ana tawassuli bil amali salihah, ayyuka masu kyau, dukkan malamai sun yi ijma'i akan wannan. Ko dai zama dama ka riga ka yi ayyukan, yanzu sai ka roƙi Allah subhanahu wataala ya biya maka buƙata da sababin ayyukan da kai a baya wanda kai su don Allah, kamar yadda ya tabbata a hadisin wanda suka shiga kogo, kogo rufe da su, suka yi tawassuli da kyawawan su ayyukan su kyawawa, Allah ta'ala ya buɗe musu. Ko kuma mutum ya yi kyakkyawan aikin don ya yi tawassuli da shi, ba dalilin da ya hana. Mutum misali yana son zai addu'a, sai ya ce to bari ne nafila raka'a biyu kafin na yi addu'a. Dama addu'a ana yin ta bayan aiki ne, sai kai nafilan ka raka'a biyu sai ka ɗaga hannu. Ai sai na Abubakar ya ruwaito mana hadisi wanda sai na Ali ya ruwaito, ya ce manzo ya ce duk wanda ya nafila raka'a biyu ya tuba zuwa ga Allah, Allah zai gafarta masa zunubansa. Ka salatu tauba kenan. Kana son ka tuba, kana da bukatan gafara wajen Ubangiji ta'ala, sai kai nafila raka'a biyu sai ka roki Allah ya gafarta maka, shikenan. Kana bukatan abin nan wani abu na rayuwa ko na lahira, ko mata kake so, ko miji kike so, ko mota kake so, ko gida, ko wani abu dai haka na harkan kasuwancinka, ko wata bukatanka, za ka iya ka yi azumi bayan azumin ka yi tawassuli da azumin, ko ka yi sallah bayan sallah ka yi tawassuli da sallan, ko ki yi karatun alkur'ani ki karanta izu kaza, ko ki sauke qur'anin ma bayan nan ki yi tawassuli da shi, ko wani zikiri, ki kaddamar da dai wani aiki kafin ki ɗaga hannu ki yi addu'a, ya halatta. In kuma kin yi da abubuwan da kika yi a baya ma, ayyukan da kika yi a baya shi ma ya halatta, ba dalilin da ya hana. Na'am.
Allah ya saka malam da alkhairi. Mai tambaya ta gaba tana mai cewa assalamu alaikum malam, mutum ne idan ya yi wankan janaba bayan ya saka kaya kuma wani lokacin sai ya ga ruwa na wani ruwa kuma ya fito masa da gaba, shin wannan wankan sai ta sake yi ne ko kuma wanka?
Duk mutumin da ya wankan janaba daga baya sai mani ya fito masa, wannan mani ba a masa wankan janaba. A kaddara ma da za a sadu, mutum ya sadu da matarsa ko mace ta sadu da mijinta, sai a lokacin ba su kawo mani ba, sai daga baya sai suka je suka yi wanka, bayan sun yi wanka sai maniyin ya zo, to ba a masa wanka wannan maniyin, an riga an yi wanka kawai ya wuce. Wannan a kansa mazhabobi guda uku nan suke, Shafi'iya, Malikiya, abun nan Hanbaliya. Abu Hanifa shine ya tafsili, ya ce bayan wankan, kafin wankan in yayi fitsari to daga baya in maniyin ya zo ba za a sake masa wanka ba, amma in bai yi fitsari ba kafin wankan, sai da ya wankan kuma sai mani ya zo kafin ya yi fitsari bayan ya sadu da matarsa, to wannan zai sake wanka. Amma zance mafi inganci bai sake ba. Mani za a ce ya ji kunya ne kawai, haka malaman fiqh suke ce masa, ya ji kunya domin an yi shi. Wa mai kiransa a nan ne? Okay.
To saboda maniyin ya zo ba a lokacin da ya kamata ya zo ba. Wancan jin daɗin da aka yi na saduwa an masa wanka, wannan maniyin kuma ya zo ya yi fitowansa kawai raɗin kansa, ba za a sake masa wanka ba. Na'am.
Insha Allah an aka gama kiran sallah za mu ƙarasa guda biyu da suka rage insha Allah. Ilimi da albarka. Take cewa tambaya ita ce akan wanda mutumin da ya kasance yana aiwata sabon Allah na sata ko fashi, sai Allah ta'ala ya shirye shi sai ya tuba, sai aka ce masa amma fa sai ya biya haƙƙin ko kuma haƙƙoƙin mutanen da ya taɓa cutansu ko ɗiba dukiyarsu. Shi kuma yanzu bai san inda ma zai gansu ba sai balle ya maida musu wannan. To yanzu malam ya zai yi?
Duk wanda ya ci haƙƙin wani to dama sai ya biya shi kafin tubansa ta tabbata. Saboda haka zai neme su ya biya su haƙoƙansu, idan sun rasu ne ya ba wa magadansu, idan kuma ya neme su kwata-kwata bai samu ba to zai musu sadaka, zai musu sadaka da wannan haƙƙin. Duk wanda yake da haƙƙi a kanka sai zama ba ta hanyar da zaka biya shi, to kai masa sadaka da niyan shi kai wa sadakan Allah ya bashi wannan lada ɗin. Abdullahi bin Mas'ud ya sayi wata baiwa a wajen wani, ya shiga gida zai ɗauko masa kuɗi, kawai sai mutumin ya tafi, ya neme shi ya rasa shi. Shikenan sai ya zo kan hanya ya ta ba da sadaka na wannan kuɗin wannan baiwa. Ya ce, ya Allah, in bai zo wurina ba, in ban gano shi ba, to na yi masa sadaka, in kuma na gane shi to na yi wa kaina ne sai in biya shi. To wannan a kansa malamai suke. Duk wani haƙi ko ajiya aka baka ko bashi ne ko menene, ka rasa yadda za ka biya mutumin nan, ka yi ta nema da ba magadansa bashi, to ka yi masa sadaka da wannan abin, an je lahira sai a bashi ladan wannan haƙƙin nasa, kai ka riga ka fita. Na'am.
Tambaya ta ƙarshe guda biyu ne. Tambaya ta farko take cewa, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce idan mutum ya yi wanka sai bai sa tufafi ba ya yi alwala, shin wannan alwalar ta yi ko sai ya sake ta tunda ya yi alwala bai sa tufafi ba?
Alwala ta yi, babu sharaɗin alwala cewa sai an yi ta a cikin sutura. Mutum yana ban ɗaki wanka zai iya alwalansa, daga baya ya sa tufafinsa, alwalansa ta yi.
Mai tambaya ta ƙarshe take cewa, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce uwa ce take gaya wa ɗanta wawa, me hukuncinsa? Haka ta rubuta, wai me hukuncinsa ko me ko ba laifi?
Akwai laifi. Bai kamata uwa ta dinga gaya ɗanta wawa ba. Ku sani cewa Allah yana karɓan addu'an uwa. Daga cikin addu'o'in da ake karɓa akwai uwa ko uba su yi wa ‘ya'yansu wani mummunan addu'a. Duk da cewa ba addu'an take nufi ba, amma waɗannan kalmomi da suke fita a bakinta suna iya tasiri akan yaro. Tana ce masa wawa wawa, shikenan sai ya zama wawan kuma, kamar tana masa fatan haka ne. Shi yasa abin da ake buƙata kalmomi masu kyau su dinga fita daga bakinki. Allah ya maka albarka, in wani abu yayi Allah ya shirye ka ko makamancin wannan. Amma wayannan kalmomi Allah ta'ala yakan jarrabi ɗan adam da su. Ya zo a abin nan, ya zo a hadisi, innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Bala'i ana wakiltar da shi ko ana haifar da shi da sababin firicin da mutum yake yi. Shi yasa ne ya ce ihdar lisanaka an taqula fatubtala innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Mutum ya kiyaye harshen sa ya dinga faɗan abu. Yanzu misali da mutum da ya zo ya ce wallahi ni talauci ya addabe ni, ina cikin masifa, ina to yana jawa kansa talauci ne. Sai kuma Allah ya jarabe da talaucin, ni wallahi ba ni da koshin lafiya, ba na jin da, kuma alhalin ba kawai shi ne ba da lafiyan ma, to sai Allah ya jarrabe shi da wannan. Wawa ne wannan yaron, wawa ne, kina ta ce masa wawa, kawai sai ya tashi a wawan kuma bai sa ya gyaru ba. Allah ya maka albarka, ga yanda ya kamata kai wannan abu bai kamata ka yi shi ba, wauta ne, shikenan sai ya gyara, bai kamata ki yi kaza ba. Amma kar ki dinga zagin ɗanki ko mahaukaci ko ɗan banza ko wawa ko ɗan iska ko wayannan kalmomin duka sai su yi tasiri akan ɗanki. Saboda haka ya zama kalmomi ne masu kyau da su fita, ko da ma hakan yake addu'a za ki dinga yi masa, Allah ta'ala ya shiryar da shi ya sa masa wayo. Na'am.
Ina ganin za mu dakata a nan saboda lokaci. Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Da ƙarshe za mu buƙaci shi chief imam.